Masu sauraron mu, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon wasu takaitattun bidiyoyi. A ziyarar da Firayim Ministan ƙasar da kuma ministocin ƙasar na Jamhuriyar Nijar suka samu nasarar kaiwa ƙasar ta Iran bayan da suka bar ƙasar ta Moscow. Haka zalika dai za dai ku wata yarjejeniya da aka sake kullawa da Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Iran bayan wanda aka kulla da ƙasar ta Rasha. Tabbas dai Nijar, alhamdulillah, masha Allah, nasara kawai sai kullum sai ƙara bullowa take ta kowane ɓangare. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin rahoto irin yadda ƙungiyar ECOWAS har yanzu take nan akan bakanta gurin ganin sai ta da tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki kafin nan ta zanya takunkuman da ta kakkaba wa Jamhuriyar Nijar. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da su Abdurrahman Tchiani su ɗiba kankanin lokaci da kuma sako tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum domin a janye takunkuman da aka kakkaba wa Nijar, ko kuma a kuna so kai Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulki a Jamhuriyar Nijar, tunda dai yanzu a bisa alamu dai sojawan suna ci gaba da iya bakin ƙoƙarin su domin sawo al'ummar Nijar da kuma ƙasar ta Nijar mafita? Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma dalilan ziyarar da kuma abubuwan da aka tattauna a Rasha da kuma abubuwan da aka tattauna a Iran. Idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahoton da muke ɗauke da su kai tsaye daga kama daga ziyarar da su Firayim Minista so kai birnin ta Rasha wato Moscow da kuma Iran game da Turkiyya, haka zalika kuma da kuma yunkurin da aka yi na juyin mulki a can ƙasar ta Burkina Faso wanda aka yi yunkurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore da kuma wasu sauran rahotanni na cikin gida na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ga dai cikakkun rahotannin da aka haɗo mana.
Ministan Nijar Mohamed Lamine Zeine ya kai ziyara birnin Tehran na Iran jim kaɗan bayan kammala ziyarar ƙasar Rasha, inda suka ƙarfafa dangantakar tsaro. Manazarta dangantakar ƙasa da ƙasa na ganin cewa Nijar ta yunkuro ne don ganin gyara kanta dangane da matsalolin da suka addabe ta, sakamakon maida ta saniyar ware da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko CEDEAO ta yi biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Tun bayan karɓe mulki da sojoji suka yi a ƙasar ne dangantakar ƙasar da takwarorinta na yammacin Afirka ta yi tsami, lamarin da ya ta'azzara matsalar tattalin arzikinta. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta sanar da murkushe wani yunkuri na wargaza ta tsaro da zaman lafiyar ƙasar bayan karar da barazanar wata munakisa da aka shirya don kifar da gwamnatin Captain Ibrahim Traore. Kakakin gwamnatin sojin ta Burkina Faso Rimtalba Jean Manuel Ouedraogo ya bayyana cewa tuni aka kama mutanen da ake da hannu a yunkurin na ranar Alhamis, waɗanda yanzu haka ke amsa tambayoyi masu alaka da cin amanar ƙasa. A cewar kakakin gwamnatin, tun a ranar 14 ga watan Janairu nan ne aka yi yunkurin wanda ya ƙunshi wasu tsoffin sojoji da kuma waɗanda ke bakin aiki, sai wasu ƙungiyoyin farar hula da ma ɗaiɗaikun fararen hular waɗanda suka hada baki don wargaza tsaron ƙasar.
Kwanciya.
Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake sauraron ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za a gabatar da su a daren Lahadi. Muna 8 ga watan Rajab, hijira ya halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yi daidai da ranar 20 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da wannan muhimmiyar tawagar ta shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, da suka je a ƙasashen Rasha, Turkiya, Iran da kuma Sabiya. Wannan kuma domin hulɗa sabuwar dangantaka tsakanin ƙasashen. Akan haka ne a jihar Damagaram, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya jagoranci wani karatu na Alkur'ani mai girma da aka karanta sama da 1000. Wannan kuma domin roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, da fata na gari akan wannan tawagar domin cimma burin da aka sama gaba. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma darakta na RTN Alhaji Kasum Mutari, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar dai wato wannan haɗuwa ta al'umma musulmi tubarkalla nan Damagaram, musamman ma a sahun gaba magada annaba, malamai da almajirai da alkalai, Da sarakunan gargajiya a ƙarƙashin jagorancin mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da hukumomi na huskar bariki da na gargajiya, a yi roƙon Allah Maɗaukakin sarki tutar mulki man sha'u, Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar nan tamu. Sannan a kawo goyon baya da kuma fatan alheri zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Sannan kuma a yi addu'a ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan rangadi da wato shugaban ƙasa ya yi umarni wasu daga cikin mambobin gwamnati a ƙarƙashin inuwar Firaminista Ali Muhammad Lamin Zeine ke rangadi a ƙasashen waje ya zamanto lalle tono ya cimma ruwa, an samu galaba ƙwarai da gaske, an samu karɓuwa ƙwarai da gaske kusan wato waɗannan ƙasashe domin ci gaban ƙasar nan tamu wato ta kowane fanni. A saboda haka ne al'umma musulmi suka ɗauki niyyar sabka alƙur'ani har su 1000 cikin ikon Allah a masallatai daban-daban na nan cikin wato jihar nan ta Damagaram. Albarkacin haka ne yau da safe gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo jagoranci wata babbar tawaga wadda ta hada dukkan waɗansu magabata na jihar nan ta Damagaram domin zuwa wannan babban masallaci na fadar Damagaram don ƙara ma wato waɗannan ɗaukacin wato malamai na hanyar addinin musulunci goyon baya da kuma ƙarin kuzari da sunan wato shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain.
Sai mu ce muna ƙara muku godiya, musamman a halin yanzu inda shugaban ƙasa shike ta aika manyan ma'aikata ƙarƙashin jagorancin Prime Minister ƙasashen waje domin ba da bayanai na alheri na ƙasanmu, domin mu samu kama wasu, mu samu kuma yarjejeniya ta alheri tsakanin ƙasanmu da waɗannan manyan ƙasashe na duniya.
Daga nashi wajen mai alhurma sarkin Damagaram sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya yi godiya ƙwarai da gaske game da wannan kyakkyawan niyya ta alheri da waɗannan malamai da sauran al'umma gabaki ɗaya suka ɗauka yau a Damagaram.
Mu addu'a a nan ba ma barinta, a kullum ana addu'a. Ya kasance kuma muka gani ya dace a sake haɗuwa, dama an haɗu an yi, kuma muka ce mu sake jaddadawa sabka 1000 na Ƙur'ani kwana na uku ne.
Musarar da kuwa ƙarshe cewar in Allah yarda wannan sabka 1000 da al'ummar Damagaram suka yi niyya, in Allah nan da kwana 2 zuwa 3 za a kawo ƙarshen ta inda za a yi addu'a ga baki ɗaya ga ƙasar nan tamu in Allah yarda.
Idan mun je a jihar Diffa, inda a ci gaba da rangadin da take yi, minista da ke kula da agaji da ɗawahi wato Action Humanitaire Madama Aisa wato Lawali na ci gaba da gudanar da wannan ziyarar ta, inda a wannan rana ta kasance a garin Digargo da kuma Lada da ke cikin wato gundumar Difa. Wannan kuma domin gani da ido musamman ma kan abin da ya shahi wato agaji da ɗawahi da ke ƙarƙashin wato jagorancin ofishin ministan ta. Abokin aikin mu na jihar Diffa Abdulrahman Bukari na daga cikin rakiyar ministar, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ministar da ke kula da harkokin agaji Madam Aisa Lawan Wandarama a yayin da ta sabko daga jirgi ta samu kyakkyawan tarbo daga hannun gwamnan jihar Diffa General de Brigade da Ibrahim Bagadoma, kamin ta karɓi gaisuwar girmamawa daga wajen sauran magabata, jami'an tsaro da wakilan kungiyoyi daban-daban. Taron da ya biyo bayan wannan tarben da ya ba Madam Aisa Lawan Wandarama damar saduwa da magabata da wakilan ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tafiyar da nasu aiki a nan cikin lardin Difa domin taimaka ma gwamnati a cikin ƙoƙarin shi na kawo tallabi zuwa ga duka 'yan gudun hijira na gida da ƙetare. A nan dai minista da farkon fari ta bayyana manufar wannan taro tare da yin tuni kan irin dokoki da ƙasar Nijar ta tanada a cikin zartas da ayyukan agaji. A ci gaba da na taron gadi dai a nan cikin lardin Difa, minista Aisa Lawan Wandarama a wannan ranar ta yau Subdu ta halarci bikin ƙaddamar da wani aiki na tantance 'yan gudun hijira na cikin gida, aiki kuma wanda ma'anar shi shine dai na sanin yawan duka waɗanda suka bar gidajensu na asali a dalilin rashin kwanciyar hankali.
Wannan 'yan gudun hijiran in aka riga aka tantance su a nan, to duk duniya inda suka je ana san da cewa lalle ɗan gudun hijira ne na cikin gida, domin ita marketing da ake aiki da ita ta ba da dama a ko'ina ana iya a gane su ta hanyar ƙwayan idonsu ko kuma ta hanyar amfanin cikinsu. Kenan ba zai ba ɗan gudun hijira dama ya zo ya rubuta kanshi sau biyu. Kuma shi wannan tantance sun da za a yi zai ba da dama ita gwamnati A san iya adadin tallafin da za a ba su waɗannan 'yan gudun hijira. Kuma ya ba da dama su kan kansu 'yan gudun hijiran waɗanda cikin gudun hijira sun ɓadda takardunsu na aihuwa da sauransu, wannan takardar da za a ba su da ƙarshe tana iya ba su dama a yi musu takardar aihuwa, wanda a ƙarshe kuma zai iya ba su dama su samu karti na dandite na su maida wannan kinsu takardunsu, maida gurbin takardunsu da suka lalace. To wannan aiki kwana 40 muka ƙayyade shi, a yanzu muka fara shi. Kuma a yanda aikin namu yake tafiya ba zai yi ba mu ƙare shi a kwana 40, don muna da 'yan gudun hijiran da ya kamata na cikin gida mu tantance 160,000. Yanzu muna cibiya ta farko ta garin Digargo wanda muka fara, ta biyu za mu dawo insha Allahu Shande Kursi Hilin Sukuwa nan tsakan garin Difa. Na uku insha Allahu za mu yi priority da muka zana su, za mu yi Gegime, baicin shi akwai Bosso, akwai kuma Shatimari, akwai Meni, akwai Tumur. Duka dai insha Allahu dukkan jihar Difa, dukkan inda 'yan gudun hijira na cikin gida suke za mu tantance su bi iznillah.
A garin Lada a nan dai ministar da ke kula da harkokin agaji ta yi amfani da wannan damar domin tabbatar ma jama'a da cewa gwamnati na tune da su, kamar yadda gwamnan jihar Difa General de Brigade Ibrahim Bagadoma ya bayyana.
Yauni ne a bisa kan gwamnati ta nema muku wurin matsuguni. A yanzu nan wurin aka ajiye ku, kuma insha Allahu gwamnati da masu hannu da shuni da suke dafa mata muna ƙoƙarin ganin cewa kun samu isasshen ruwan sha na gari, ɗiyanku sun tafi karatu, sun tafi lakwal, kuma kowa bai in bai da lahiya akwai gidan likita inda zai je sha magani. Wannan shine abubuwan da muka sa gaba. Bayan haka muna nan muna yin nazari ganin cewa an sama muku wurin zama na dindindin. Muna kan wannan aikin, amma abin da muke so kamun haka ya tabbata, muna so a ajiye hankali a nemi zaman lahiya da mutanen da kuka tarro a nan wurin. Sun amshe ku da hannu biyu, ya kamata ku maida musu alheri da suka yi muku da alheri cewa neman zaman lahiya mai ɗorewa tare da su. Na biyu, muna so ku ci gaba da yin ƙoƙarin da kuka saba yi don ku taimaka ma iyalinku ku da kanku kamun ma wani ya zo ya taimaka muku. Kuma aikin da kuke yi na noman tattasai da noman shinkafa kal a daina, tunda abubuwa ne waɗanda suke amfaninku kuma suke amfanin duka jama'a gaba ɗaya.
Wannan sansanin na mazamna garin Lada da matsalar canjin yanayi ta sa suka ƙauyace ma garinsu na asali, a yau ya ƙumshi bil'adama fiye da 10,000.
Har yanzu dai a jihar Dosso, kuma a ofishin wato gwamnan jihar ta Doso, Janar Brigadier Iro Umaru, inda a wannan rana ne da ya jagoranci wani biki na karrama wasu daga cikin ma'aikata wato na bariki, musamman na huskar jihar Dosso da suka yi a ba a zo a gani kan fannuka da dama na gina wannan kasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Dosso, musamman ma wato Maimuna Sumana, ta halarci wannan kagatakken biki da aka shirya a ofishin gwamna, ga kuma abin da ta aiko mana daga jihar Dosso.
Wannan biki na ba da takardar yabo ga wasu ma'aikata da suka gudanar da ayyukansu lamun lafiya, kuma da dan jarida gidan rediyon jihar Dosso Malam Isa Sale da ya kawo ƙarshen aikin shi zuwa ga rataya. An gudanar da wannan biki ne a ma'aikatar gubernura ɗin Doso tare da halartar magabatan jiha da shugabannin jami'an tsaro da 'yan uwa da aminan arziki. A lokacin da aka ba da wa'annan takarda, lalle gwamnan jihar Dosso Janar de Brigade Iro Umaru ya nuna jin daɗin shi da farin cikin zuwa ga ma'aikatan da suka yi aikin na abin a zo a gani. Gwamnan jihar Dosso ya ƙara miƙa godiyar shi ne zuwa ga magabatan jihar Dosso da suka tallaba ma waɗannan ma'aikatan da a tsawon aikin da suka gudanar cikin jihar ta Doso. An ɗauki hotuna tare da iyalansu da dangi da abokan zama. Wannan duka an yi shi ne da raya wannan lokaci.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su kai tsaye daga jamhuriyar Nijar. Tabbas dai waɗanda suke da yunkurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore na ƙasar ta Burkina Faso Halin da ake ciki dai suna hannu, kuma an bayyana kan cewa za su girbi abin da suka shuka. Shin masu sauraro, ana ku tunanin wani irin hukunci ya dace da Ibrahim Traore, shugaban ƙasar ta Burkina Faso na mulkin soji, ya ɗauka kan sojojin da suka yi yunƙurin kifar masa da gwamnati? Shin kuna ganin ya dace da a kifar da gwamnatin Ibrahim Traore na ƙasar ta Burkina Faso, ko kuma a'a kuna ganin waɗanda suka yi yunƙuri sun yi kuskure kuma ya dace da ɗauki mummunan mataki a kansu? Idan sun yi kuskure, masu sauraro, wani irin mataki kuke ganin ya dace da ɗauka a kansu? Nijar da Mali da Burkina Faso sun riga sun zama tamkar 'yan uwan juna kamar yadda Nijar take tsakaninta da Najeriya. Amma sai dai kuma tun bayan juyin mulkin da aka yi, ƙasar ta Najeriya ta raba gari da jamhuriyar Nijar. Amma su kuma halin su dai al'ummar Nijar da al'ummar Najeriya suna ƙaunar junansu. Kawai dai shugaban ƙasar ne, wato Bola Ahmed Tinubu, yake yunƙurin ganin ya raba kan kawunan Nijar da Najeriya. Mu dai mun riga da mun san cewa al'ummar 'yan Nijar 'yan uwanmu ne kuma na jini. Ba za mu taɓa bari wani shugaba ya zo ya raba mu ba, tunda dai shugaba in ya ƙure ma bai fiye wata 8, shekara 8 kawai zai yi ya sauka, idan ma ya yi tazarce kenan. In kuma abin ya zo da ƙaran kwana, iyakansa yi shekara 4. Domin tabbas a Najeriya ana fuskantar abubuwa da dama, musamman ma mu 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda ake ci gaba da nuna mana wariyar launin ƙabilu, yayin da babban bankin ƙasar ma na CBN aka ɗauke ta aka mai da ta Lagos, kuma haka zalika capital ɗin ma Abuja ana nema a mai da capital ɗin Najeriya ya koma Lagos. Haka zalika dai kuma sojawan Faransa da aka koro daga Nijar ana yunƙurin ba su mafaka a Najeriya, kuma mafakan ma dai wai a yankin arewa a nan za a zube mana su. Duk da irin fama da muke da su na tashin hankali na 'yan bindiga da suke ci gaba da kashe mana 'yan uwa babu gaira babu dalili. Amma dai Bola Tinubu ya bayyana kan cewa ajiye sojawan Faransa a Najeriya hakan zai iya ƙara inganta tsaro. Mu kuma dai ba mu ga ya inganta tsaron a ƙasar ta Nijar ba, tunda dai a Nijar suka jima suna zaune kuma babu wani abin da muka gani sun tsinana na a zo a gani. Shi yasa dai wasu 'yan Najeriya suka fara nuna kan cewa ba sa goyon bayan sojojin Faransa su zo ƙasar ta Najeriya kuma a arewacin ƙasar su zauna. In tsaro ake so,